Kawai Adam A. Zango ya canza party, ya je can an ƙi shi, ya zo nan an karɓe shi.
Kishin kishin nan abin take ji ne bata yadda ba. Ta ce in zo in yi bidiyo, in ta ga bidiyo na da shi.
Maryam Gidado ta shiga faɗar Adam Zango da 'yan siyasa. Aminu J Town ya isar da taimakon wani tsoho. Labarin da ɗumi-ɗuminsa dai, Maryam Gidado babban yaro ta fito TikTok inda ta shiga faɗar Adam A. Zango da wasu 'yan siyasan Kano. Lalle Maryam Gidado ta yi jan wuyanci, domin kuwa ta bayyana ra'ayinta, sannan kuma ta kare Adam A. Zango wanda ta ambata a matsayin mai gidanta. Maryam Gidado ta bayyana Adam A. Zango a matsayin Godfather, wato ubangida a masana'antar Kannywood, wanda shine idonta, sannan kuma wanda ya buɗe mata ido, sannan ya saka ta a Kannywood tun kan tawaye. Maryam Gidado dai ta fito ne ta caccaki waɗanda suke caccakan Adam A. Zango kan cewa yana bibiyan wasu 'yan siyasa, sannan kuma ya shiga nan ya fita nan, yana ta tsalle-tsalle bai da makama guda ɗaya. Ga dai faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idon ku da Maryam Gidado ta kare ubangidanta. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Wannan tafiya tasa ita ce gaskiya. Kuma maganan nan da ake ta yi akan maganan Adam A. Zango, mai gidana kenan, ni Maryam babban yaro. Don haka abin da ya yi shine daidai. Ka je can ba a karɓe ka ba, ka je can ba a karɓe ka ba, inda ka je aka karɓe ka nan zaka je. Siyasa ba addini ba ce, siyasa ra'ayi ce, riga ce. In ka ga dama ka ɗau wannan ka sa ka cire, in ka ga dama ka ɗau wancan ka sa ka cire. Akan me dan kawai Adam A. Zango ya canza party, ya je can an ƙi shi, ya zo nan an karɓe shi, dan ya bi su, me laifinsa a ciki? Eh, to ni Maryam babban yaro ina so in gaya wa mutane da cewa dan Allah dan Annabi ku zauna da ku yi hankali da ƙwaƙwalwa da tunani, ku gane cewa gaskiya da ƙarya da bambanci. Ramin ƙarya ƙurarriya ce, gaskiya kuma ba ta ƙurewa. Don haka duk mai gaskiya, duk mai tare da Allah, can ka sa ka cire. Akan me dan kawai Adam A. Zango ya canza party, ya je can an ƙi shi, ya zo nan an karɓe shi, dan ya bi su, me laifinsa a ciki? Eh, to ni Maryam babban yaro ina so in gaya wa mutane da cewa dan Allah dan Annabi ku zauna da ku yi hankali da ƙwaƙwalwa da tunani, ku gane cewa gaskiya da
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya isar da saƙon taimakon wani tsoho baba wanda ya yi trending a kwanan nan. Lalle Aminu J Town ya kasance mutum ne wanda ba a gane halinsa guda ɗaya. Wata rana ya yi abun kirki, wata rana kuma ya yi abun tsiya. Amma sai dai wannan karon Aminu J Town ya rufe bakin maƙiya, domin kuwa ya tabbatar da ayyukan da yake yi na alkhairi a idon duniya. Tun bayan wani faifan bidiyon wani tsoho da ya fito a shafukan sada zumunta, wanda yanzu za mu kawo muku ku gane wa idonku, kana mu ɗora daga inda muka tsaya. Barka da dawowa. To bayan bayyanar wannan bidiyon ne dai shi kuma Aminu J Town ya fito bainan nasa a TikTok domin nuna goyon baya da kuma neman taimako wa wannan tsoho da kuka kalli bidiyonsa a baya, domin a taimaka masa, saboda ga shekaru sun cin masa, amma kuma duk da haka yana ɗaga bulo-bulo domin ya samawa iyalansa halaliya domin su dinga cin abinci su rufawa kansu asiri. Wannan ne dalilin da ya saka Aminu J Town ya fito ya yi bidiyo, wanda za mu kawo muku bidiyon ku gane wa idon ku abin da Aminu J Town ya faɗa domin nema wannan tsoho taimako tun farko. Za mu kawo muku bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, sannan kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya bayan bidiyon Aminu J Town kun gama kallonsa. Ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So Aminu J Town ya turo ni, wato ina fatan da kowa ya san Aminu J Town. Waye ne Aminu J Town? Wani bawan Allah wadda ainihin ya yi bidiyo a nan Maiduguri yana ɗiban blog. So gaskiya bidiyon ya taɓa zukatan mutane sosai. So na ga manyan manyan mutane da yawa, har su Hadiza Gabon ma sun yi magana. So shine cikin ikon Allah Aminu J Town ya kira ni a waya, ya gaya mun akan in zo in samu ainihin baban a ina yake. So sai na je na bincika, to na je wajen kuma ban same shi ba, amma cikin ikon Allah kuma mun same shi, yana nan Maiduguri, Chad Basin. So na tashi tun daga can na zo Maiduguri. So yanzu gashi nan cikin ikon Allah mun samu baban.
Ga inda yake, ga gidansa, yana can jeji. Kuma cikin mun ji wani abu dai wanda ranmu bai yi daɗi sosai ba. An ce mana shi ainihin baban har an ba su notice a inda yake. To gaskiya abun babu daɗi so.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkan ku da wannan lokaci. A sunana Aminu J Tambo. Dangane da wannan baba, abin a jajanta ne kuma abin a duba ne. Jama'a suna ta tagging ɗina akan bidiyon wannan mutumin. Kalmomin su kenan: "J Town, ka nemo mana wannan mutumin, ka nemo mana wannan mutumin." Sannan na ga bidiyon wasu da suke cewa da Allah in je in nemo tsohon nan duk inda yake, za su taimaka mai. So alhamdulillah, mun yi bincike, wannan baba dai a Maiduguri yake. Kuma mun tura wannan da kuka yana magana, ɗaya daga cikin wakilanmu kenan, ya je ya binciko inda baba yake, kuma ya je ya ma baba bidiyo. Abin da ya mun daɗi shine yadda ya ce min da ƙyar baban ya bari ma aka mai bidiyo, sakamakon shi mutum ne mai zuciyar neman na kanshi. Da irin maganganun da ya yi, na ji daɗi sosai. Irin mutanen da ya kamata a taimaka kenan da wani abu. Wannan tsohon yadda bai tsaya ya dogara da wani ya mai ba, wallahi duk ran da ya samu kuɗin da zai yi wani sana'a, wallahi sai an sha mamaki. So wannan tsoho dai babanmu ne, duk cikinmu ba wanda ya san yaya zai gama rayuwa, yaya nashi zai gama rayuwa. Muna dai rayuwa ne kawai. So masu cewa a nemo shi, an nemo tsoho, kuma yanzu mun san inda yake, kuma mun yi magana da shi, alhamdulillah. Sannan Hadiza Gabon ta taimaki wannan tsoho, an gaya mana ta tura mai kuɗi, kuma ya faɗa da bakin shi, Allah ya saka mata da alkhairi. Wa'anda suke son su taimake shi kuma, dama dole sai dai through an nemo shi. In ba a nemo shi ba, baka da hanyar zaka taimaka mai. To masu cewa a nemo wannan tsoho za su taimaka mai, to an nemo shi. Za mu saka account number mai suna Aminu Abdullahi, gashi nan. Duk wanda zai taimaka da wani abu ya taimaka, a tattara a je a ba tsohon nan, ko wani business ne ya fara wanda zai riƙe kanshi, tunda har Allah ya bashi zuciya da bai da ƙarfi, ƙarfi ya ƙare, amma ya ce ba zai kwanta ba saboda yana neman abin da zai rufa wa kanshi asiri. Wa'annan su ne irin mutanen da ya kamata mu dinga supporting 100%. So jama'a, duk wanda zai taimaka, ga namban waya na, kuma duk mai buƙatar yin magana da ni zai iya nema na a jikin wannan sticker. Mu taimaki wannan tsoho saboda Allah, saboda Annabi. So wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Barka da dawowa. To tun bayan wannan bidiyo da Aminu J Town ya yi, wanda hakan ya jawo hankalin jama'a kan wannan tsoho, domin kowa in ya ga wannan bidiyo wasu suna zub da hawaye, sannan wasu kuma na nuna alhininsu da baƙin ciki kan cewa halin da ake ciki a Najeriya fa sai dai Allah, domin kuwa tsofaffi da mabarata da ma waɗanda suke shan wahala ba a taimaka musu. Lalle Aminu J Town ya yi ƙoƙari sosai, domin kuwa shine silar wannan nasara da wannan tsoho ya samu. Tuni dai aka dinga haɗa wannan tsoho gudunmuwa, wanda har wata hajiya daga Abuja ta turo gudunmuwanta da sauran mutane, wanda ta saka Aminu J Town ya taso tun daga garin Kano har zuwa garin da wannan tsoho yake domin ya kai masa wannan saƙo na musamman na taimako. Ga nan faifan bidiyon yadda ziyarar Aminu J Town ya kasance tsakaninsa da wannan tsoho, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Barka dai. Sannunku, sannunku, sannunku. Yawwa, to madalla.
Kar ka damu, an bari.
Mai gida, ka bar bidiyon nan. Kai haƙuri.
Kar ka damu, Bakura. Wannan gaidi ne.
Kai haƙuri. Ka bar bidiyon nan da Allah.
Kura. Duk abin da muka zo muka yi da safen nan, Bakura, idan kai mana haka, ka ci amana mu wanda sun zo su taimaka mana, ka ci amana wanda sun zo su taimaka mana.
Wannan haka yake.
Ba zan ɓoye maka komai ba. Da safe muna tare da kai ya kai good 2 hours. Sanda mun tara elders na wannan gaba ɗaya abin da yake tafiya mun gaya.
Haka.
Allah ka bari. Dan akwai abu ina da dalili.
Haka. Kaga Bari ka ji in faɗa maka. Za mu yi abin da ya kawo mu ne.
A'a, yanzu akwai Da ya sa ce ma.
mu kawai.
Bari mu ma magana, za mu wuce ne.
Maraya ne yin. Bakura, ka bari mu yi magana.
Ba sai su magana.
Eh? Kai. Ku bari, no, get down. Calm down.
Ka duba, kai haƙuri.
Kana ji?
Kar ka biya ma.
Kana ji? Wannan kansa ɗin ba daidai ba ne. Dan ni kaga yanzu haka wallahi jiki na tsuma ke, zan iya mamaki. Wannan babanmu ne. Kana ji ko? Wannan alheri ne aka zo da shi.
Mutum nawa suke neman a samu damar da wani zai taimake
Eh, rannan mun zo mu da kuɗi mai yawa yasa muka koma da kuɗin. Dan kirki zai wa ubansa haka ne? Ya ba za mu faɗi gaskiya ba ne, muna tsoron shi ne.
Zai mushi ya bar shi da yake wannan abu.
Shi ne ba, look at him. Eh, wannan, eh baba. Wallahi tallahi wasu cewa suke ƙarya ne ban zo gidan nan ba, yanzu gashi nan still mun zo ga
Ni matar fa America take fa, kishin kishin dan abin take ji ne bata yadda ba. Ta ce in zo in yi bidiyo, in ta ga bidiyo na da shi in ba ta number wanda za ta tura 5 million su siya mai gida.
Ga mutane mabukata ka gani.
In ya ce ba zai ba, za mu ba shi 100,000 yanzu mu mu tafi.
Aminu. Kana ji, a nan garin muna da waɗanda aka kashe musu iyaye, ga su nan a baki bakin jeji. Wallahi tallahi ba a musu ba, nema suke.
Yau ko maka
Still mun zo ga
Ni matar fa America take fa, kishin kishin dan abin take ji ne bata yadda ba. Ta ce in zo in yi bidiyo, in ta ga bidiyo na da shi in ba ta number wanda za ta tura 5 million su siya mai gida.
Ga mutane mabukata ka gani.
In ya ce ba zai ba, za mu ba shi 100,000 yanzu mu kawo gaban mu mu tafi.
Aminu. Kana ji, a nan garin muna da waɗanda aka kashe musu iyaye, ga su nan a baki bakin jeji. Wallahi tallahi ba a musu ba, nema suke.
Wasu bidiyo wanda za mu
Ka je duba dai ka gani.